Kwalliya tsaf tsaf, anko ya ɗinku gaba ɗaya, all my friends and family sun fito gaba ɗaya, kira mai canji ban dola bundle guda ɗaya. Aye oh, oh aye oh, oh, ke ce a zuciya sarauniya ga dukiya na. Yau auren mu na matso ke zo ga mini ganguna. Ni ɗan asalin garin Oyo State ne, amma an haife ni a garin Sokoto. Ni babban photographer ne a garin Sokoto, ina da photo studio and also a computer science graduate. Kuma ni mawaƙi ne.
To, kamar wannan waƙa taka ta Kwalliya Tsaf Tsaf Tsaf.
Yeah.
Me labarin wannan waƙa, ya aka kuka yi ta?
To gaskiya asalin waƙan, MT Shmarda shi ne ke da waƙan. Kawai ya turo min waƙoƙin shi ne sai na ji ta and I was like, ina son waƙan, zan so in sa verse a cikin waƙan. Haka aka samu na sa verse ɗin Kwalliya Tsaf Tsaf, anko ya ɗinko gaba ɗaya. Muka yi posting ɗinta, aka yi dropping, waƙa ta je viral. To gaskiya waƙan a lokacin da ji ta first from beat ɗinta da komai, na riga na san waƙan za ta je. And definitely, definitely zai je. Shi yasa na sa verse ɗina a cikin waƙan. Akwai waƙan da na yi dropping immediately after aure, sunanta Mama. Yeah. Shigo mama, daina kuka mama, yau ranar farin ciki na, kowa ya zo bikina, na ce shigo inna, daina kuka mama, yau ranar farin ciki na, kowa ya zo bikina, to ba zan daina duk abin da kika koya mun ba, ba zan raina duk abin da kika gaya mun ba, alkawari na ɗauka zan kula da ke mama, uwaye mama, uwaye mama. Gaskiya na yi ta domin mama ta ne. Ta yi supporting ɗina sosai a gefen music ɗina. Ta ji daɗi sosai, sosai, sosai. Har yanzu ma sai ta kira ni ta ce, "Ah, abokaina suna sa waƙan a status ɗinsu, suna sa kaza kaza." She's very happy. Yeah. First person, Hamisu Breaker. Waƙoƙin shi, firstly, suna bani inspiration. Secondly, da ka zauna ka ji waƙan shi, ka san kawai ba haka dai aka rubuta wannan waƙan ba. Every line, every single part is good. Salam baby, baby baby, ‘yar fara, kyakkyawa, san kowa, ‘yan mata, hello baby, girl you drive me crazy, your loving is amazing, so long I've been waiting, a kawo ki ɗakina, shi ne burina masoyiya, domin ke ce ruhina, ke ce zaɓina a ko'ina. To gaskiya kana ji, style ɗin na ɗauko na haɗa Hausa da English. Gaskiya style ɗin da zan yi sticking to ne. At this point, muna son waƙoƙinmu su fita waje. Kuma in kana son waƙoƙinka ya fita waje, at least akwai ɗan abin da za ka sama waɗanda ba sa jin Hausa, wanda zai attracting ɗin su, su ji kamar suna son su ji waƙan, ko daga beats ɗin waƙan. So muna son mu haɗa waƙoƙin da za a ɗan sa Afro beats kind of beats, mu ɗan sa English kaɗan, ko ɗan Turawan ga su ɗan ji ma. You understand? Exactly.